Asik Boy TV, tashar al'umma. Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sauti domin sanar da kai sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafaɗa da kafaɗa tare da sauran jami'an tsaro da muke da su a wannan jiha mai albarka. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya bamu nasara. Nan wurin da kuke gani wuri ne mai sunan Kwanar 'Yan Ghana, wato unguwar Tudun Murtala a ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano. Idan za ku iya tunawa, shekarar ta gabata, ranar 4 ga watan 12 na shekarar 2021, akwai rahotanni da muka samu, wato na ɓatan wata yarinya mai suna Hanifa Abubakar, 'yar kimanin shekaru 7, wadda tunda ta ɓata, kwamishinan 'yan sanda ta da dakarun 'yan sanda na Operation Puff Adder, wato kankace kwabo, a ƙarƙashin jagorancin DSP Shehu Dahiru, tare da basu umarnin lalle lalle a tabbatar da wato an nemo wannan yarinya, wanda alhamdulillahi jami'ai na tsaro na Kano gaba ɗaya suna aiki ne tsintsiya maɗauri ɗaya, wanda Allah ya taimake mu, wato a wannan rana yau ɗin nan 20 ga watan 1 na wannan shekara ta 2022, aka samu nasarar kamo waɗanda wato su suka ɗauki yarinyar, wanda bayan sun ɗauke ta sun nemi a bada kuɗin fansa. Kwana 14 da suka ga cewa za a gane su ne, ɗaya ma a ciki, abin ikon Allah, wai malaminta ne. To gashi dai tare da taimakon wato jami'anmu na farin kaya, wato DSS, aka samu nasarar kama su, wanda ga su dai za ku ji daga bakin su irin.
Kusan watanni 6 zan ce, term 2 dai kenan ko ana uku yanzu haka.
Yanzu waye kashe yarinyar?
Yanzu a taƙaice ni ne kenan.
Waye garkuwa da ita?
Ni ne kenan.
A ina ka ajiye ta?
A gidana na.
A wanne wuri ne gidan?
A tare da iyalina a nan cikin Tudun Murtala.
Ina gidan yake?
Ba a nan ba ne.
To nan gurin da ka kama ba?
Nan makaranta ce, inda ɗaya daga cikin makarantar mu ce, inda a nan aka binne ta.
Yaushe ka binne ta?
Kusan kamar 20 ga wata nake kyautata, ba zan iya tuna specific date.
Waye ya binne ta?
Ni na binne ta.
To. Da dai ina ka sa kan matsa kai ka nuna mana da kai matsa. Mu je da dai nuna mana da dai wurin.
A nan ne, yana a cikin buhu ne.
A cikin buhu ne? Da dai ina ne?
Daidai nan ne.
To ya kai ramin, ƙarami ne ko babba?
Ai shi ramin, ba ni ne ba.
To matso kai. Nuna mana mana ina ne ramin yake? Da dai wancan wurin? Da dai nan ne? To dawo baya.
Can, can, can.
To alhamdulillahi, nan wurin da kuke gani.
Let's be sure of what it is. Shine wannan buhun?
Gashi nan buhun ne.
Ka zo ka dubi, ka zo ka duba ta, gatan ta rurrufe. Take the picture inside.
Ga tana a ciki. Yakubu. Wanda ta riga ta lalace ma gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah dai ya ji kanta. Allah ya gafarta mata.
Leave it, just leave that six. Come on, open it clearly.
To gashi dai ta ma gama lalacewa gaba ɗaya a cikin wannan buhun da aka zubar.
Open it clearly. Kar ka ji komai da gloves naka, kar ka ji komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanta, Allah ya gafarta mata. To ga su nan.